To haka ita ma a gurin soyayya, sai ka so soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama so wanda ka kula maleji. Kuma idan baka yi irin wannan soyayyar ba, to baka zama cikakken musulmi ba. Ko da kai musulmi ne, kana sallah, ka ce la ilaha illallah, to baka zama cikakken musulmi ba sai ka yi wa shugaba irin soyayyar da zaka ji zaka iya ba da iyalanka da iyayenka da kai kanka a kansa su halaka saboda kare shi. Sai ka ji haka a ranka, sannan ka zama cikakken musulmi. Kaga Imamu Muslim a cikin sahihinsa, a cikin Kitabul Imani, ya bawwaba wani babi, yake cewa babu muhabbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama aksara min al-ahli wal waladi wal mali wa adam idlaqil imani ala man lam yuhibbuhu hadhihi al muhabba. Yace babi kenan zai, ya ce zan yi magana akan soyayyar Sayyidina Rasulullahi, so fiye da ɗa, fiye da dukiya, fiye da komai. Sai ya ce wa adami idlaqil imani, kada ka saki kalmar imani akan kowa ka ce cikakken mumini ne in dai bai so shugaba irin wannan soyayyar ba. Ba za ka ce mutum cikakken mumini ba sai ka ji akan shugaba ranka wanda shi ka fi ji da shi, babu kamar ranka, to za ka iya ba da ranka saboda Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa ka ga Sayyidina Umar da ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka fiye da komai, sai dai ko raina wadda take tsakanin ƙirjina. Shugaba ya ce masa, ba za ka zama mumini ba har sai ka so ni fiye da kanka, au kama ƙala. Sai ya ce, to wallahi ya Rasulullah, yanzu na fi son ka akan kaina. Sai ya ce, al'ana ya Umaru, yanzu ne ka zama cikakken mumini, yanzu ne za a ce ma cikakken musulmi. Shi sa yan uwa, soyayyar shugaba ba wasa ba ce.